Da ku a wannan lokaci. Kai tsaye za mu gabatar muku da shiri ne na musamman da yake da alaƙa da gagarumin taro da za a yi na Yawmul Qur'an, wanda ake shiryawa duk shekara, wanda wannan shine karo na biyu da za a gabatar da wannan gagarumin taro na Yawmul Qur'an. Kai tsaye cikin ɗakin shirye-shiryenmu muna tare da waɗanda su ne jagorori a wajen gabatar da wannan taro na Yawmul Qur'an. Muna tare da Imam Barista Habib Dan Almajiri, sannan kuma muna tare da Darakta Janar na makarantun Madinatul Ahbab, wato Sayyid Malam Ibrahim Abdulaziz.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A gefe guda kuma muna ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan mika abin magana kai tsaye zuwa ga Imam Barista Habib Dan Almajiri domin mu ji daga gare shi me take nufi ita wannan rana da ake kira da Yawmul Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wannan rana ta Yawmul Qur'an rana ce da ɗalibai wanda yanzu za mu iya kiransu malamai gwanaye mahirai na Alƙur'ani, wanda suka samu wannan babban ni'ima ta Alƙur'ani a wannan makaranta ta Ɗaiba ta Madinatul Ahbab wa Talamis, wacce kusan shekaru masu yawan gaske take fitar da mahaddata maza da mata, yara da manya, na nesa da na kusa, wasu daga ƙasashe ma makota, wasu daga jihohi, wasu daga unguwanni daban-daban. Kuma an ɗauki wajen shekara 60 ana yin wannan abu. To sai aka ga dacewa cewa wace mahaɗa ce za su dinga haɗuwa waɗannan mahaddata, waɗannan gwanaye, don su dinga jaddada godiyarsu ga Allah bisa wannan babban ni'ima da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya musu, wanda in ba ta haka ba to wani an manta da shi kenan, wani ba zai ƙara ma zuwa makaranta kenan ba. To shine shawara ta karkata akan cewa a ware wata rana da abin da ya haɗa su Alƙur'ani ya zama su ma sun haɗu ta nan. A ware wata rana ta musamman wadda za a haɗu tun safe har yamma banda Alƙur'ani ba abin da za a dan karanta, kuma za a gayyaci kowa. Duk wani wanda ya taɓa hadda Alƙur'ani a wannan makaranta za a gayyace shi, sawa a nesa yake ko a kusa yake. A zo a haɗu ga baki ɗaya karanta Alƙur'ani, a samu ladan Alƙur'ani, kuma a samu ladan zumunta, a ƙara sanayya, a ƙara wato fahimtar juna da godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin wannan ni'ima da Allah ya yi. To wannan ta sa aka ware wannan rana, kuma saboda ba abin da za a yi a ranar sai Alƙur'ani, kuma mahaddata Alƙur'ani su aka tara, to sai aka ga ya dacewa a sa wa ranar rana Alƙur'ani, shine ma'anar Yawmul Qur'an. To shi yasa aka sa wannan rana dan a zo a ƙara yi wa Allah godiya bisa nema Alƙur'ani, a zo a samu zumunta ta Alƙur'ani, a zo a samu sanayya ta Alƙur'ani a ƙarƙashin inuwar wannan makaranta wanda wannan bawan Allah ya kafa ta, shi Muhammad Almajiri, kuma Allah ya karɓi manufarsa akan samun wayannan mahaddata, gashi yau a har yanzu samu ake ta yi. To wannan shine dalilin da yasa aka sa wannan rana kuma ake karanta Alƙur'ani a wannan rana.
To masha Allah. Idan na koma wajen Darakta Janar na makarantun Madinatul Ahbab, ko me ya ja hankalin mazauna wannan unguwa ta Ɗaiba suke shirya irin wannan tarurruka?
Abin da ya ja hankalin mazauna wannan gari, wannan unguwa mai albarka, suke shirya wannan taro, ko irin ma tarurruka irin waɗannan wanda ban manta ba, ko satin da ya wuce shi barista ya yi addu'a ta sabuwar shekara, wanda shekara 20 da wani abu ana yin wannan tsarin. To irin wannan sai abin da ya bayyana da yawa akwai abubuwa a cikin unguwar wadda take ɗauke da irin waɗannan alkhairai. To dalilin wannan shine lallai a ƙara kafa zumunci tsakanin waɗannan mahardata, kuma a tabbatar da cewar lallai wanda duk yake nesa ya ji labarin wannan abu, wanda a bara ɗin nan da aka fara na farko har maƙwabtanmu a ƙasashe na maƙwabtanmu su Nijar, su har daga Togo su sun zo wannan saukar. To ballantana bana da aka ƙara Sakin abun wanda wannan shine ya ɗauki mutanen unguwan nan domin gabatar da wannan rana. Kuma wannan rana sun ɗauke ta muhimmiya, yanzu ta zama rana ce ta dukkan wani mahardaci. Duk wanda ya samu har da Alkur'ani an gayyace shi domin zuwa wannan hidima a wannan rana, insha Allah.
Masha Allah. Yanzu idan na koma wajen PRO a Said Alhaji, akwai abin da zaka ƙara?
Na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda darakta ya yi wannan bayani, babu shakka su shugabanni sun yi tunani mai faɗi cikin cewa idan aka ce za a yi iya gwanaye kaɗai, wanda shine sai Alaramma ya zo ya karɓi lasifika ya zuge izu ɗaya ko nisif, to wasu ba za su samu wannan falala ta wannan rana da aka shirya ba. Sai aka ce to da alarammomin da waɗanda a makarantar ma ba su samu hadda ba amma sun samu laushin Alkur'ani, da kowane musulmi ma ya zo a haɗu a yi gaba ɗaya, kuma nazariyan za a yi shi. Wanda yake mahaddaci zai iya yi ba kallo ya ci gaba da bi, amma sauran irin mura'ifai da kuma kowa ma ya zo ya zauna ya buɗe Alkur'ani. Daga abin da ya ja hankalin aka yi hakan, akwai da yawa da zaka ji sun ce sun daɗe rabansu da Alkur'ani, ma'ana wajen su iya yin saukarsa musamman a ce a rana ɗaya. To alhamdulillah, wannan an shirya za a yi saukarsa a rana ɗaya cikakkiya, wanda kowa zai samu wannan falala ta sauka. Kuma kamar yadda suka faɗi, ga haɗa zumunta, kuma zumunta ba iya su ɗaliban ɗaya ba kaɗai ba, duk wata makaranta da duk wani mahaddaci, alhamdulillahi an kai masa gayyata, kuma muna farin ciki da zuwansa gurin, saboda ya zama an tara waliyan Allah na sarari, su ne mahaddata, wanda mun tabbatar Allah zai dubo mu da rahamarsa, wanda za a samu ijaba a wannan taro, wanda duk matsalolin da muke ciki na unguwar da sauran musulmi da sauran garuruwan musulmi, insha Allah muna kyautata zato Allah zai amsa mana na haɗuwar waɗannan bayan Allah da za a haɗu baki ɗaya.
Masha Allah. Imam Barista, idan na dawo gare ka, ka san dukkan abu da aka ce an kirkire shi ko an fare shi ana yin sa, to lallai ko akwai wani abu da ake so a cimma a ƙarshe a cikin shi wannan shiri na Yawmul Qur'an. Me ake so a cimma?
To, ɗan ƙarin bayani kaɗan kafin amsa tambayar ka dangane da abin da Man Tijjani ya faɗa. Wataƙila ba kowa ne zai fahimta ba yadda ya faɗa cewa wani salo ne wanda munan mafi yawanci inda duk za a karanta Alƙur'ani, ɗayan biyu ake gani ana yi. In ma dai a yi musaffa, wannan ya kama, wannan ya kama, wannan ya kama, wa in ma kowa a bashi Alƙur'ani ya duka shi kaɗai ya ta yi. Shi ne abin da mafi yawancin mutane suka saba da shi. To wannan wani salo ne wanda shi kuma wato irin abin da yawanci garda sukan kira shi da tukurin kwaɗo, ma'ana wato a dinga yi gaba ɗaya. Iya adadin duk mutanen da ke wajen gabaki ɗaya za a ɗau Fatiha a kai ta ƙarshe. To in an kai Fatiha ƙarshe, to ma'ana an karanta Fatiha adadin duk yawan mutanen da suke wajen. Saboda haka a haka za a tafi, a haka za a tafi daga lokacin da aka kai Alƙur'ani ƙarshe. To in mutum 100 ne a wajen, an yi sauka In mutum 1000 ne a wajen, an yi sauka 1000.
100.
To a irin wannan tsarin za a yi yanda wato amsa kowar unguwar gabaki ɗaya za ta kama da Alƙur'ani.
Masha Allah.
Domin abu ne da za a dinga za a yi shi ta loudspeaker, kuma ana ji, maza na yi, mata na yi, wanda tunda unguwa ce wacce ba na zaton akwai gidan da ba mahaddacin Alƙur'ani aƙalla biyu zuwa uku. Wani gidan ma za ka samu mahaddacin Alƙur'ani sun kai 10. Saboda haka mazan gidan, mazan unguwar da matan unguwar dukkan su kusan za a iya ce musu, in an yi hukunci da agalabiya, za a iya cewa duk mahaddata Alƙur'ani ne. To saboda haka za a yi wannan shine abin da manaja nake nufi cewa karanta za a yi gaba ɗaya.
Na'am.
To kaga wannan ba ƙaramin wani salo ba ne wanda yake za mu iya kiran shi kamar sabo, tunda ba a fiye ganin shi ba, a fiye saba da shi ba. To kuma abin da muke so mu cimma, da zarar an haɗin, to an cin masa. Domin tunda wato ko ba a yi komai ba, haɗuwa kawai don Alƙur'ani, to ba ƙaramar daraja ba ce, ba ƙaramar matsayi ba ne. To sannan kuma ana son ta ƙarƙashin haɗuwa da Alƙur'ani ɗin a samu ƙarin Ƙarfafa zumunta wacce Alƙur'ani yake umarni da ƙarfafa ta. Zumunta ta Alƙur'ani, zumunta ta ɗaliban Alƙur'ani, zumunta ta zaman makarantar Alƙur'ani. Yadda duk wanda ka gan shi a wannan gari, kowaye ma, to Alƙur'ani ne ya kawo shi. Yan'uwantaka ta Alƙur'ani ce ta kawo shi. Saboda haka daga lokacin da ya tafi, duk inda ya koma a garinsu, to in ya tuna ni'imar da Allah ya masa ta Alƙur'ani, zai tuna kuma inda ya samu ta. To nisa da ganin wurin da ya zauna ma, daidai inda aka biya mai Alƙur'ani, da malamin da ya biya mai, da makarantar da aka biya mai, da abokan da aka biya musu tare, wannan abu ne da hotonsa zai daɗe a zuciyar shi. To duk da aka ce an kirawo shi ya zo wannan waje, ya zo ya zauna, wato ya ga kawai wajen, ya tuna ga ajinsu can, ga daidai inda yake zama can, ga malamin su da ya karanta da su Alƙur'ani, ga ɗaliban da aka biya, wanda da watakila shi yana Nijar, ɗayan kuma yana Maiduguri, to makaranta kuma tana Kano, to yau duk ta sun haɗu.
Ta haɗa su gaba.
To wannan shine babban abin da ake son a cimma na wannan babban zumunta, domin duk mutumin da kuka haɗu da shi a Allah, to ɗan uwa ne wanda ya fi kowace irin ɗan uwantaka. To ba za ka ji daɗi a ce ka yi nisa da shi ba. To in wannan taro ya haɗa wannan zumunta, to babu shakka an cimma babban guri, an cimma babban manufa, wanda mun san daga ƙarshe, to shi da ma Alƙur'ani muhallinsa muhalli ne na ijaba, inda duk aka haɗu aka karanta Alƙur'ani, to ƙofar rahama Allah ta buɗe. Abinda duk ake nema a wajen Allah, shi kuma Allah a sannan zai yi shi. To babu shakka yana daga abin da za a yi a cimma, yi wa kanmu da ƙasarmu addu'a a wannan waje, insha Allah.
To akramakallah, me za ka iya cewa kuma game da a taƙaice irin tarihin unguwar da kuma shi karatun Alƙur'ani?
To ita dai unguwa sunanta Ɗaiba, kuma makarantar sunanta Madinatul Ahbab. To amma saboda ƙarfin tasirin sunan unguwar, sai ya haɗe sunan makarantar, sai da yawa hatta a gwamnatance wani sa'in in ba kai makarantar Ɗaiba ba, ba za a iya ganewa ba. Kuma ko kana cikin unguwar, in aka ce kana Ɗaiba, ma'ana kana makaranta Kana makaranta kenan.
Makaranta kenan.
To unguwa ce da Shehu Mushe Almajiri ya ga matsuwarsa a Fage, domin nan ne asalin inda ya zauna, matsuwarsa da matsuwar makarantarsa da ɗalibansa, ya yi tunanin ya samu wani wuri yadda za a samu cikakkiyar dama ta karatu Alƙur'ani da tarbiyyar makarantar Alƙur'ani, wanda daga ƙarshe Allah ya shirya da shi ya zuwa ga Ɗaiba, wanda ya samu Ɗaiba ɗin kuma da izini da kuma umarni na shugabanninsa irin su Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, aka sa mata wannan suna Ɗaiba. To da sunan da shi da duk ma wanda ya zo Ɗaiba ya zauna, to abin da ya kawo shi Ƙur'ani, Makaranta Alƙur'ani.
Ƙur'ani, na'am.
To wannan babban niyya, wannan babban manufa, ita Allah ya kalla kuma aka dace ya karɓa.
Alhamdulillah.
Shikenan kuwa sai ta zama sansani na makaranta Alƙur'ani. Sai ya zama na wani dausayi ne na karatun Alƙur'ani. Ko da yaushe ka zo wajen nan, karatun Alƙur'ani za ka yi. Duk yaron da kai tuntuɓe da shi, idan ba mahaddaci ba ne, da muke da ya zama mahaddaci. Duk babban da ka gani a wajen nan, magidancin da ka gani a wajen nan, to wa'in ma dai mahaddaci ne, ko ya haifi mahaddaci, ko yana auren mahaddaciya. Duk mutumin da ka gani a Ɗaiba, to ba zai rasa sifa ɗaya daga cikin sifofin nan guda uku ba. Ko dai shi mahaddaci ne, ko kuma ɗansa mahaddaci ne, ko kuma matarsa mahaddaciya ne, ko kuma duk uku ne.
Dukkansu gaba ɗaya.
Eh, to wannan shine kusan tarihin wannan gari, kuma a haka yake, a haka kuma Allah ya karɓe shi.
To in na fahimta akramakallah kenan, gaba ɗaya ta unguwar dama da niyyar ma a kafa makaranta kenan aka yi.
Dama ga baki ɗaya duk wanda ya san unguwar, ya san tarihin unguwar, ya san ba unguwa ce da aka share zama kawai don a yi kasuwanci ko don a nemi duniya ko don a yi wani abu. A'a, wuri ne da aka dama manufa ya zama tsangaya ta Alƙur'ani.
ta karatun
Saboda haka da aka zo, ba abin da aka fara ginawa a wajen daga makaranta sai masallaci.
Masha Allah.
Kuma Allah ya karɓi wannan aiki, ya zama na Ɗaiban nan tun mu muke faɗin ta kawai a bakinmu, har ta kai jama'a sun faɗa, har ta kai Allah ma ya faɗa. To tunda Allah ya faɗa, to kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi cewa in Allah ya so bawa, sai Allah ya kira mala'ika Jibril ya ce, "Ina son wani, ka so shi." Sai mala'ika Jibril ya so shi. Sai Allah ya umarci mala'ika Jibril ya ce, "Ga yawo mala'iku ka ce ina son wani, su masu so shi."
Masha Allah.
Sai Jibril ya kira ya ce, "Allah ya ce yana son wane, kuma mala'iku duk an muku umarni ku so shi." To da an yi haka, Allah ya ce, manzo Allah ya ce, to shikenan, sai Allah ya bashi karbuwa a duniya.
Shikenan sai ka ga mutum ya karɓa a duniya saboda wancan sirrin na soyayya Allah. To shikenan wannan tasa tun a bakinmu ne kawai da bakin almajirai, har ta kai yanzu hukuma ta yarda wannan gari ya zama cikin jerin sunayen unguwanni na ƙasar nan. Za a rubuta shi da lambarsa da komai da sunansa a ɗaya. Wato kaga kabuli ya tabbata kenan. To wannan shine wato kusan a dalili da manufa da kuma abin da aka cimma na kafa wannan tsangaya, domin ɗaiwa in ka ga dama ka iya kiranta ma tsangaya. Tsangaya ce kawai ta makaranta Alƙur'ani, wacce kuma alhamdulillah Allah ya tabbatar da wannan ni'ima. Gashi kusan duk shekara wannan makaranta ta ɗaiba zai wuya ta fitar da mahaddaci ƙasa da 100 duk shekara, maza da mata, duk shekara maza da mata. Kuma abun mamaki, za ka tada a cikin yaran nan akwai wanda shekarunsu ba su wuce 11 ba. Za ka ga akwai mai sha kaza, akwai mai sha kaza, hatta kai za ka ga wato mutum ma ya je ya gama jami'a, amma ya dawo ya zo ya zauna ɗaya ba yana karatun Alƙur'ani, yana karatun Alƙur'ani. To kaga wannan ba ƙaramin ni'ima bace, ba ƙaramin baiwa bace da Allah ya yi wannan gari.
Masha Allah. Idan muka koma wajen Darakta Janar na makarantun Majalisar Abab, Sayyid Malam Ibrahim Abdulaziz, ita wannan ɗawainiya da za a yi, ko in ce wannan gagarumin taro da za a yi, dole tambayar da za ta zo zukatan masu sauraro shine, shin wa yake ɗaukar nauyin ita gabatar da wannan, tunda abubuwa ne da dole ana buƙatar kuɗaɗe da sauransu? Hatta jin mu da ake a wannan rediyon, lallai wasu 'yan canji ne suka yi motsi ake ji. To wataƙila a ce, to wa ke ɗauka, tunda dai gashi hidima ce za a yi ta Allah da annabinsa?
Alhamdulillah, kamar yadda aka faɗa cewar babu shakka duk motsi a halin yanzu yana buƙatar wasu 'yan mutsabbai. To ba wani motsi wanda ba a ce ya fita daga wannan. To wannan motsi da aka gani an fara shi bara, tsofaffin ɗalibai su ne suka ji irin kwaɗayin da ake so ya zama ya bayyana a wannan makaranta, kamar yadda na faɗa ɗazu, saboda shekara 20 barista ya zo ya gaya man, ya ce wai ɗai ba me yasa ba za a sa a ware wani sati a ce masa usbu'ul Qur'an, wanda wannan satin karatu za a yi ta yi. To wannan abun ya sadu da su. To shine suka yi yunƙuri suka kafa ƙungiya mai ƙarfi ta tsofaffin ɗalibai. Suka ce za su ɗauki nauyin irin wannan hidindimun idan sun taso, in Allah da za su ɗauki nauyin komi, wanda a halin yanzu wannan hidimar duk da aka gani da duk wani motsi da aka gani, tsofaffin ɗalibai mahardata da wanda ba mahardatan ba su ne suka haɗu suka kafa wannan, suka tallafa ma wannan tsari domin ci gaba da samun nasarori. Babu shakka wannan nasara nasara ce wadda ba ko ina za a same ta ba. Sun yi fikira waɗannan tsofaffin ɗalibai, tsarin yadda za a yi karatu, kamar yadda yanzu aka faɗa cewa karatu ne za a riƙa yin shi gaba ɗaya, wanda duk wanda aka yi karatun nan da shi ana gama adadin saukokin kenan. Idan muka duba muka ga kamar wata rana muka je wajen Halifa Isa Ƙarawi, yake cewa shi Alƙur'ani akwai wani ɗango na ishiriniya da ake cewa ya fuzu bihil musgila wal mu'addisu, mai karantawar ya rabauta, mai sauraro ya rabauta. Sai Halifa Isa Ƙarawi ce to adadin duk wanda ya ji sauka Alƙur'ani ana karanta shi aka sauke, to adadin saukokin kenan. Kaga idan da mahardacin da wanda ba mahardacin ba, da wanda ya zo aka yi da shi, da wanda shi ji ya yi ma a lasifika ana yi, to duk wanda ya ji, to adadin saukokin kenan. Saboda tun da za a saki karatun baki ɗaya bai ɗaya murya ɗaya za ta fita. To saboda haka sun yi matuƙar ƙoƙari sosai dangane da wannan. Wannan su ne suka ɗauki nauye-nauyen dukkanin wannan hidindimun. Kuma idan na dawo kan bayanin shi sai dai barista, Imam Barista, cewar daga tarihin wannan makaranta ya faɗi wanda ya kafa wannan makaranta, kuma ya faɗi irin ci gaban da aka samu da karɓuwa da makarantar ta yi. To wannan abun duk gaba ɗaya idan ka duba za ka ga 'yan shekarun ba masu yawa ba ne ba aka samu wannan nasarori. Kuma tun da ya yi wannan ya kafa wannan makaranta ta ɗaya ba 1967, to har yanzu ba a taɓa samun rana ɗaya ko shekara ɗaya da ba a samu ci gaban da ba a samu ba a baya. Wannan duk yana nuna ƙabulin abun da karɓuwar abun da kuma Allah ya yarda da abun.
To alhamdulillah. Idan na dawo Sayyid Malam Tijani Kaula, ka ji tambayar da na miƙa wa darakta game da yadda ake a samar da kuɗaɗe na gudanar da wannan taro.
A ɓangaren ka, me kake ganin za ka ƙara?
To, alhamdulillah, kamar yadda darakta ya bayyana tsofaffin ɗalibai, wanda alhamdulillahi har ma da kamar yadda na faɗi makwabtanmu, domin ba na manta akwai wata makaranta da darakta yake gaya mana sun kawo gudunmuwa su ma su shigo ciki. To alhamdulillah, akwai bayan Allah wanda su ba ɗaliban makarantar ba, ba kuma 'yan unguwar Ɗaibar ba, amma wannan aikin alkhairin ya ja hankalinsu, su ma suna miƙo tasu gudunmuwar. Alhamdulillah, gudunmuwa ce asalinta shine kamar yadda darakta ya faɗi ta tsofaffin ɗalibai. To amma alhamdulillah ana samun gudunmuwa daga gefe. Akwai wanda ma suke ba da kayayyaki, akwai wanda ya ba da alkur'ani, wanda ya zo ta hannun shi Malam Madani Mu'azu ya ba da sadaka alkur'ani. Akwai alkur'anai ƙwarai ko suna nan za a fito da su. To saboda haka duka kowa ya sa himma a ciki. Kuma alhamdulillahi duk da an yi dokar cewa kar a je a yi ta tambaya, amma duk wanda ya sha'awa ya ce ganawa, to ƙofa a buɗe take tun da aikin alkhairi ne, kuma da abin da mutum yi zai samu a ciki. Dan ƙarin bayani dangane da maganar barista da shi ta darakta, wato albarkar gurin nan. Domin abun mamaki, shi Maulan Shehu Dan Almajiri shekara 66 nan da kafa makaranta, wato tun a lokacin ya mata tsari ta tafi da kowane irin zamani. Domin a lokacin tun a sannan ba a iya a haɗa karatun Ƙur'ani da ana addini ba. Shi Shehu Dan Almajiri ya ƙirƙire shi, za a yi karatun Ƙur'ani da safe, ya aje wasu lokuta da kuma za a yi na ilimi, kuma ya shirya littattafai ya yi su bilugatul um, ma'ana da maganar haihuwa shine Hausa, yanda kowane ɗalibi zai ci gaba da haɗa abin nan guda biyu. Tun a lokacin ma akwai wanda kuma aka ɗauka wanda su kuma su je su yi na zamanin. To alhamdulillah, a ci gaban da aka samu, kamar yadda insha Allah duk wanda ya halarta zai gani, in ka zo gurin za ka ga daktoci masu iya feɗa mutum, wanda makarantar suka yi suka samu alkur'anin suka tafi suka yi. Za ka ga injiniyoyi waɗanda har sun yi digiri na uku, za ka ga lauyoyi, ba abin da ba za ka gani ba a wannan makaranta. Wannan in yana nuni ne akan kamar yadda aka faɗi, Allah ya karɓi abun kuma ya shiga kuma ta kowane ɓangare za ka ga ba inda aka guje wa wannan makarantu namu. Muna fatan Allah ya ji kansu, ya jaddada rahama gare su. A manufofin karatun akwai ma sadaukantar da saukokin ya zuwa ruhukansu, domin za mu ayyana an je duk waɗanda suka taimaka wannan makarantu da su mu'assasan wannan makaranta, za mu yi fatan Allah ya karɓi wannan saukoki da za mu kuma ya kai ga ruhinsu domin godiya ga irin abin da suka yi. Muna fatan kuma Allah ya karɓi alfarma sayyidina Rasulullah.
A cikin bayananka na ji ka ce ba a matsawa wajen nemo gudunmuwar da za a gabatar da wannan abu. Me yasa ba za a in ba ka ganin hakan zai dan sa wasu suna da niyyar su yi, amma in ba a je an tambaye su ba ko ba su sani ba sai ranar su ji? Ta yaya ake isar da saƙon yanda za a samar da kuɗaɗen gabatarwa?
Na hikimar yin haka saboda ya zama kowa ya yi abin biɗi nafsin. Wani in ka je ka tambaye shi, la'alla ma bai da shi, amma sai ya ji nauyi, sai ya maka alkawari. Wani ma kaga ya kasa cika alkawarin. To shi yasa aka hana tambayar, don kowa ya ɗauko abin da yake niyya da daɗin ransa kuma wanda zai iya. Shine hikimar hakan.
Na'am. To masha Allah. A sai Imam Barista Habib Dan Almajiri, idan na dawo gare ka, akwai tambayar da nake so na miƙo gare ka. Shin wani sirri ne ya jawo ita hadda Alkur'anin ta zamanto ruwan dare a ita wannan unguwa? Duk da dama makasudin kafa unguwar Ƙur'anin ne. To amma me sirrin da ya jawo cewa sai ga wanda baka zaton ma ya haddace Ƙur'anin, sai ga shi ma tuni ma ya haɗa Ƙur'ani? Akwai unguwannin da a kanan nan ba ma sai mun kai ta da nisa ba, idan aka ce wannan ya haddace Ƙur'ani, to fa kallon da ake masa da mu'amalar da ake masa ta musamman ce. Amma ita wannan unguwa ta Ɗaiba, sai ga cewa mutum yana gara taya ma yana tilawa Alƙur'ani da girma.
Gaskiya ne. To in dai sirri kake nema, sirrin wannan hadda sirrin Shehu Ibrahim ne kawai.
Na'am. Masha Allah.
Sirrin Shehu Ibrahim ne, domin da izinin shi aka kafa wannan makaranta. Kuma ba wai kawai tinkis tinkis aka tashi aka tafi aka je har can wajensa, har garin shi, aka same shi, aka mai bayanin ana son a kafa wannan makaranta ta hannun Maulana Shehu Ahmad Tijjani bin Usman Zangon Bare Bare shi ya masa bayanin cewa ga almajirinsa Shehu Ɗan Almajiri yana neman izinin ya kafa makaranta Alƙur'ani, kuma yana son ya kafa makaranta irin tashi.
Na'am.
Domin kamar yadda Malam Tijjani ya faɗa, kafin wannan tafiya da suka yi, makarantar da sauran makarantun duk garin nan Alƙur'ani kawai ake yi, ba a haɗawa da diyanat, ma'ana ilimin addini.
Na'am.
Haka dama ka san mu, sai daga baya mutum yake fara karatu, sai wani ya tsufa ma yake fara karatun addini.
Na'am.
To da suka je can sai suka tar da shi yana da makaranta da yake haɗa ga Alƙur'ani ga ilimi.
Ga ilimi, na'am.
To sai abin ya ƙayatar da su. Sai ba da haka wannan ta sa aka nemi wannan izini a wajen shi, sai shi to ya yi
A kafa wannan makaranta.
A kafa makaranta ta Alƙur'ani kuma ta kwaikwayi tashi, ya yi izini. To aka zo aka kafa da kuma addu'arsa.
Na'am.
Kuma dama an san abu ne mashahuri a bakinsa, yana roƙon Allah a cikin duk karamar da Allah zai bashi, Allah ya sa shi Alƙur'ani zama karamarsa.
Na'am.
Ya zama ya haddace shi, iyalansa su haddace, kowa ya haddace, kowa ya haddace.
Na'am.
Kuma zamanin ma ya zama na an buɗe, an samu fatahi, ba ma makarantunsa ba, irin yadda an za ake hadda Alƙur'ani a duniya ma gabaki ɗaya.
Na'am.
Ba irin yadda ake haddacewa a da ba ne.
A da ba.
To ballantana kuma a cikin gidan shi ko a cikin makarantarsa.
Na'am.
To gaskiya in maganar sirrin abin kake bai da wani sirrin da ya wuce izini.
Na'am.
Domin shi izinin nan mutane da yawa ba su san muhimmancinsa ba.
Na'am.
Amma abu ne muhimmi.
Na'am.
Shi yake bambanta zina da aure.
Na'am.
Zina ba izini, aure kuma izini ne.
Na'am.
Da zarar an yi izini, babanta a gabansa za ka ɗauke ta ka sa ta ɗaki ka kulle, kuma har ma ya addu'a ya ji daɗi ya gode maka.
Na'am.
Amma in ba izini kuma, ko haɗa ido ya ga kun yi, sai ya harare ka.
Tabbas.
Saboda bai ma izini ba.
Na'am.
To shi kuma harkar nan ta Alƙur'ani dama Allah tabaraka, manzala sallallahu alaihi wasallam da kansa yana faɗa cewa ahlul Qur'an.
Na'am.
Ma'ana Alƙur'ani yana da jama'arsa.
Na'am.
Yana da iyalansa. To in zaka nemi Alƙur'ani, wajen jama'a shi zaka je, wajen iyalin shi zaka yi, tunda manzo Allah ma ya tabbatar akwai masu shi.
Na'am.
Akwai ma'abota Alƙur'ani. To idan ka je wajen ma'abota Alƙur'ani suka yi ma izini, to shine abin da kake ji ana yi sauka. Duk saukan nan walimu da ake yi, idan ka je watakila ba kowa ne yake fahimta ba.
Na'am.
Idan ka je zaka tadda an gayyato alaramma.
Na'am.
Yaran nan sun yi sauka. Ma'ana sun yi sauka, an fa biya musu Alƙur'ani daga farko har ƙarshe.
Ƙarshe, na'am.
Ko yaran nan sun yi hadda, amma har haka sai ga an gayyato wani mashahurin alaramma ya zo ya zauna ya biya musu Fatiha.
Na'am.
Wannan biyawar ba wai dan sannan suke koyanta ba, ba dan sannan suke san, a'a, ya yi musu izinin Alƙur'ani ne.
Na'am. Dama shine hikimar wannan.
Shine hikimar a gayyato alaramma yanzu, yaran da dama sun yi sauka, ai da kamata ya ce Allah ya muku albarka kawai ya tashi.
Na'am.
A sai aka ce ya biya musu.
Na'am.
Ya biya musu Fatiha da su ayoyin farko na sura ta biyu ta Alƙur'ani zuwa Muflihun.
Na'am.
To wannan da ya yi shi kenan, ma'ana ya laƙanta musu Alƙur'ani kuma ya yi musu izini a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Shi yasa mu a makarantarmu da muka zo, saboda faɗin abin da yawan abin, da kuma kamar yadda Man Tijani ya faɗa cewa shi wanda ya asasa wannan makarantar, wato mutum ne wanda Allah ya buɗe kwakwalwarsa da ƙirjinsa, yana son ya dinga kawo abubuwa sababbi na cin gaba wanda za su dace da kuma zamani da addini.
Na'am.
Sai ya ga maimakon a ɗauki alarama guda ɗaya a ce ya biya musu, ya musu laƙani, ya laƙanta musu Alƙur'ani.
Na'am.
To tun da makarantar babban makaranta ce, alarama in an zo tare na Allah kaɗai san alarama nawa za a gayyata.
Haka.
Manyan mahaddata Alƙur'ani, manyan masana Alƙur'ani ga su nan jibge.
Na'am.
To in an ɗauki ɗaya aka ce ya biya musu, to za su rabauta da albarkarsa ne shi kaɗai, ba ta sauran ba.
Na'am.
Sai aka ce a'a, to yanzu su zo su jeri gaban alaramomin nan, gaban mahaddata Alƙur'ani nan, gaban masana Alƙur'ani nan, duk su zira musu ido suna karatun Alƙur'anin kamar su suke biya musu.
Na'am.
Yanda idan sun gama gabaki ɗaya za ka ji an ce shehunai ko malamai sun ce Allah ya muku albarka. To duk albarkar wani alaramma ko wani gwani ko wani shehi da ke wajen ta samu yaran nan. Shi yasa ya ga wannan tsarin, kamar yadda yanzu mun gama cewa a tsarin karatun da za a yi, shi ma wani sabon tsari ne, gabaki ɗaya za a dinga karanta ana ɗauka gabaki ɗaya.
Na'am.
To mu ma dama kusan ma'abota sababbin tsari ne, yanzu na kaga an fito da wani sabon abu.
Na'am.
To za ka ga makarantun da kusan ba irin namu ba, su suna nan akan malami ɗaya ya biya.
Ya biya, na'am.
Amma mu muna ganin cewa su zo gaban malaman su biya da kansu, yana suna kallon su.
Na'am. Na'am.
Wannan kallon kawai akwai barbara a tsakanin da kasan remote.
Na'am.
Ba sai da waya zai tada talabijin ba.
Haka.
In ka sa ya kalli talabijin din, kawai sai ka ga abin da yake so talabijin din ta yi, talabijin din ta kama.
Shi take haka.
To haka idan ka tsaya gaban alarama ko gwani kana karatu yana kallon ka, to remote ɗinka ne a jikin shi yana murɗa ka. To kuma sannan kuma duk sirrin da ke jikin remote ɗin nan ai tafiya yake cikin talabijin ɗin nan ko?
Haka yake.
To haka sirrin alaraman da ke kallon ka sanda kake karatu, domin ba kallo yake irin wanda ba na alarama ba. Duk sanda ka zo gaban alarama za ka karatu, to in ya zuru ya kalle ka, to irin kallon da yake ma ba irin na sauran mutane ba. Domin yana jin ka, yana fahimtar ka, yana bin sawun harfanka da motsin bakinka da harshenka, duk yana ji. To wannan akwai wani tanasuli da yake faruwa a tsakaninku. To wannan shi yasa kake ganin cewa wannan tsari na wato a zo a taru da baki ɗaya a karanta a gaban malamai su sa albarka, duk wannan salo ne na ya za a yi a samo sirrin Alƙur'ani. To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala, babu shakka, kamar yadda kake ta faɗa, abu ne wanda in Allah ya ma ni'ima da shi ka faɗa, zai yi wuya. Wato ba mu je ko ina a duniya ba, amma iya garinmu ma Kano, mun san Kano, ko ba mu je Kaduna ko Katsina ba, amma zai yi wuya ka samu wata unguwa a Kano ka ga layi, wannan gidan akwai mahaddaci Alƙur'ani, wannan gidan akwai mahaddaci Alƙur'ani, wannan gidan akwai ma haka kai layin ƙarshe, ka juya layin baya ka ce wannan ma gidan akwai mahaddaci. Zai yi wuya ka samu unguwar da za ka yi haka a nan Kano in ba a ɗaya ba.
Masha Allah.
Mun gode wa Allah kan wannan.
Alhamdulillah. A Sayyid Malam Ibrahim Abdulaziz, akwai ita makarantar da aka kafa ta, dole akwai adadin malaman da aka fara da su kuma har aka kai matsayin da ake akai a yau. Wataƙila bai sauraro zai ce to ita su wayannan malaman Alƙur'anin da aka fara da su tsawon wayannan shekaru da Sayyid Malam Tijani ya faɗa cewa shekara 66, ta ya su wayannan malaman suka iya tsayawa tsayin daka, me ya riƙe su suka kai matsayin da har suka haifar da malaman da yanzu wataƙila aka ce a faɗi adadin su ba za a iya ambatar adadin malaman ba?
Haka ne.
Na'am.
Kafin wannan amsa,
Na'am.
tsokaci a cikin jawabin barista Imam, cewar wannan tambaya da kai ta ya aka yi ana mamaki sauƙin samun hardar wannan Alƙur'ani da ake samu.
Na'am. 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 Alƙur'ani. Na'am.
To ko barista yake ce maka izini.
Na'am.
To kuma ya yi bayani kan izinin nan. Kuma in an fahimci bayanin nan kan izini, izini shine komi.
Na'am.
Duk abin da bai da izini, to ya samu matsala. Ana cewa idan aka ce zo ka yi kaza an maka izini, to idan kai ka dace, to kana da matsayi guda biyu.
Na'am.
Idan baka dace ba, to shi kenan kana da ladan kayan niyyar ka dace amma baka dace ba.
Na'am.
Idan kai kuskure, sai Allah ya yafe maka.
Na'am.
To amma shi wanda shi ba izini ga rai ba, to ƙoƙarin da yake yayi daidai, ya tashi ba lada ba zunubi.
Na'am. Na'am.
Abinda duk kai ba da izini ba, kawai kai ka abin nan kai ka kirkira ka yi shi, ka bugi gaban ka kai ba izini, kuma ya kamata ya maka izini, to in ka dace, to ka kuɓuta.
Na'am.
In kai laifi kuma Allah ya kama ka da laifin.
Haka.
To saboda haka izini shine babban abu.
Na'am.
Shaida Almajiri bai yadda ya kafa wannan makaranta ba, kun ji dai da ya je wajen Shehu Ibrahim.
Na'am.
Shehu ma Tijjani ya wuce masa gaba.
Na'am.
Ya ce ya yi izini a zo a kafa wannan makaranta reshen Ma'ahad Sheikh Abdullahi Inyas Kaulaha.
Na'am.
Wanda da aka kafa ta, shaidar lallai ta gaji sirrin, har 'ya'yan shugabanni na Kaulaha sun yi karatu a Ɗaiba.
Na'am.
Daga can a rubuce a kawo su makarantar Ɗaiba su samu har da Alƙur'ani. Har jikokin Shehu Ibrahim sun yi karatu a Ɗaiba.
A Ɗaiba, na'am.
Ba na mantawa akwai wani Usman, Allah ji kansa, kwanan nan ya rasu, ɗan Shehu Tijjani Inyas.
Na'am, amin.
Annan Ɗaiba ya karatu.
Na'am.
Ya ce ya taɓa samun wani laifi a Ɗaiba, aka ɗaure shi aka sa mai mari. To amma yana alfahari da marin nan Yana so dan Allah ya ce, "Malam Gari, na zo ka nemo man karfen nan da aka sa man.
Da aka samu.
In aje shi daidai inda zan riƙa ganin shi in zan kwanta in riƙa godiya ga Allah da wannan karfen."
Subhanallah. Subhanallah.
To kaga wannan shine shaidar lallai makarantar Ma'ahad Sheikh Abdullahi Inyas reshen ta ne ta sauka a wannan wuri. Kuma da izininsa.
Na'am.
Lokacin da aka samu wannan nasarori, a Shehu Man Tijjani har Yake yaban wannan makaranta, ya yi mata baituna guda biyu: Fa hazihi madrasatul islami baqad bi jahi sayyidil anami ma'amuratun bil ilmi wal qur'ani. Sabanin wasu, qur'anin ne kawai, wasu kuma qur'ani, wasu kuma ilimin ne kawai. Sai Shehu Man Tijani ce ma'amuratun bil ilmi wal qur'ani nafi'atun lisa'iril buldani. Kaga Shehu Man Tijani yana nufin makarantar ba iya nan fage za ta tsaya ba, nafi'atun lisa'iril buldani, za ta cika garuruwa kuma da ilimin da alqur'ani. To alhamdulillahi, yana daga abin da wata rana Halifa Isa Karawi ke cewa duk ɗana na yanka mai rago uku: ragon suna, ragon sauka, ragon harda.
Masha Allah.
Ya ce amma yanzu sirrin ya bulla a ɗaiba.
Da kanshi yake faɗan wannan.
Da kansa, sirrin ya bulla a ɗaiba. Saboda shi Halifa Isa Rabiu akwai sirri tare yanzu kamar tahajjudin nan. Kaga duk ƙasan nan Halifa Isa Rabiu shi ya kawo tahajjudi, sallah a yi sauka alƙur'ani a tarawihi, Halifa Isa Rabiu ne. To yana da irin wannan hasashe, ya ce to amma yanzu sirrin ya bayyana a ɗaiba. To da ya bayyana a ɗaiba, mafi yawanci ya ce duk 'ya'yan da suka yi karatu a ɗaiba su ma raguna uku uku 'ya'yan iyayensu suke Suna yanka musu ragon suna, ragon sauka, ragon harda.
Iyayen suka yanka musu. Hadda. Masha Allah.
To kuma a ƙarshe shi Halifa Shehu Fadalu, lokacin da ya hau halifancinsa, duk shekara za a ɗauko waɗannan mahardatan gaba ɗaya a kawo su gaban halifa ya sa musu albarka, kamar yanda yanzu aka ji barista To wannan shine hikima.
ya faɗa.
Idan na zo na gangaro wajen amsar magana ka cewar Abun mamaki, shekara wajen 80 wannan makaranta, malaman na farkon waɗanne irin malamai ne?
Ɗawainiyar ga malamai.
To irin waɗannan malaman irin Shehu Ɗan Almajiri ne. Domin ba wai da ya kafa makarantar ba ya tsaya shi ya ci gaba da gudanar da ita shi kaɗai, akwai mataimakansa da ya tsaya ya gogar da su, ya gogar da su, ya darrabar da su, kamar irin su Shehu Malam Hamza Alaramma, irin su Shehu Malam Abubakar Yaralle, irin Shehu Malam Haruna Halifa, Halifa na farko bayan wafatin Shehu da Almajiri. To waɗannan ya darrabar da su, ya gogar da su, da yan uwansa Liman Malam Abdurraqibi, wanda ya riƙe makarantar Ɗaiba shekaru masu yawa shi kadai.
Yana shugabanci.
Yana shugabanci, ba wani malami ko ɗaya. Shi Liman Malam Abdurraqibi shi ne limamin gari, kuma shi ne malamin 'ya'yan garin. Haka ya ɗauki dogon lokaci Liman Malam Abdurraqibi yana gudanarwa. To su ya gogar da su. Su kuma da ya gogar da su, to shi kenan su kuma suka mara masa baya. To daga abin da hasken da ya ƙara samu, ya tsare ɗalibansa kamar irin su Malam Lawan Kano, irin su Malam Yahuza Sa'idu, irin su Malam Alhaji Hayya Kurfi, irin su Malam Tijjani ɗan Shehu Malam Isa Rimaye, irin da sauransu dai.
Yawa, na'am.
To waɗannan da ya samu ya tsare su a cikin gidansa yan watanni kaɗan, saboda wancan sirri na Shehu Ibrahim da ya izini, sai suka hardace Alƙur'ani. Su ne waɗanda aka yi walima su ta farko a makarantar na matsayin mahardatan Alƙur'ani. To saboda haka daga wannan da waɗannan malaman da na zana maka, su duk manya ne. Manya ne su. Sun zo daman da karatunsu, amma sun yi ilimi mai zurfi wajen Shehu Ɗan Almajiri. To sai suka haɗa, ina tunanin akwai ranar da Shehu Malam Garba Yaralle ya ce Ƙur'ani, na zo da Ƙur'ani wajen Shehu Malam Ɗan Almajiri, amma abin da ya shafi ilimi ban san komi ba. Shehu Ɗan Almajiri ne ya koya min alwala, ya koya min taimama, ya koya min wanka, ya koya min sallah.
Alhamdulillah.
To ya same su da girman su da karatun su, kuma ya taro su, kuma ya kimsa musu ilimi. To saboda haka wannan ya sa lalle aka samu babban nasara. Yana daga babban nasarar da wannan makaranta ta samu, Shehu Malam Haruna lokacin da yake kan halifancinsa ya ɗauko Shehu Malam Abdulaziz Ɗan Inna daga Kaduna, ya zo ya riƙe makarantar Ɗaiba, wanda ake ce ma Malam Babba. To shi ma ya kwaikwayi irin wannan aikin na Shehu Malam Ɗan Almajiri, ya ware wasu ɗaliban, Malam Gali, Malam Mahmud, Malam Muntaka, Malam Naziru, akwai wani Malam Tijjani Kaulaha ga nan, da shi Malam Babba ya tsare su a gidansa.
Na'am. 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 Na'am.
Tare suke kwana, tare suke wuni.
Na'am.
Ba abin da yake so su sai karatu Alƙur'ani.
Sai su haddace Ƙur'ani.
Su kuma wata 6 suka yi suka samu har da Alƙur'ani.
Na'am.
To daga wannan ne 1986 har da ta ɓarke, duk wani wanda ka ji ya yi har da Islamiyya, to da wannan ya koyi, Shehu Dan Almajiri.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk wani wanda ya buɗe Alƙur'ani ya ce shi da Ƙur'ani zai harda ba da allo ba, to da Shehu Dan Almajiri ya yi koyi.
Na'am. Na'am.
Daga nan ne abu ya ɓarke kuma ya bayyana ko ina, yanzu abu ya fasu.
Alhamdulillah. To idan na dawo wajen PRO a sai Malam Tijani Kaula, shi wannan taro ya keɓanta ne kawai ga su mutanen Ɗaiba ko kuwa da sauran ma'abota Alƙur'ani?
Alhamdulillah, kafin nima in yi koyi da shugabannina, kafin in ba da wannan amsa, zan ɗan yi ta'aliki kan magana shi darakta janar cewa ka malamai yadda suka tsaya a wannan tsawon shekaru, wata irin fasaha da yarda ta Allah da ta cusu a cikin zuciyoyin shugabannin nan, har yanzu in dai malami ba mutuwa ya ba, to yana da taimakon da yake wa makarantar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan dalilin yasa zamanin Maulanmu Shehu Haruna Rashid aka izini aka buɗe majalisar koli. Ita majalisar koli duk wani tsohon malami wanda shine da shi aka fara yana cikinta. Ita majalisa aikin da take harkar koyo da koyarwa ba ta barin shi. Duk wani abu da ya shafi koyo da koyarwa a ko ina ne, ita za ta zauna ta tattauna, ta je ta gaya wa shi shehi, shi kuma shehi abin da ya yi izini a kan shi za a tafi. Kuma har yau ɗin nan alhamdulillahi, idan ka zo majalisar kana ƙirga ta, ta fi mutum 30, amma kowane in ka ɗauko shi ba wanda yake ƙasa da shekara 40 yana hidima a cikin wannan harkar, sai dai sama da haka.
Na'am.
Mu 'yan ƙananan ƙananan nan mun shekara kusan 30 a ciki.
Na'am.
To alhamdulillahi, fasahar da aka ƙara samu, kowane malami ana ba shi dama sanda duk zai ba da gudunmuwarsa ana farin ciki da ita.
Na'am. Masha Allah.
A matsayin mu muna ƙananun nan, su darakta suna malaman mu, haka za mu zo mu ce musu muna da shawara kaza, in dai ci gaba ce, da sun je sun gaya wa shehi, tun daga kan shi shehi Malam Haruna da muka ɗan rayu da shi, da kuma Maulan mu Shehu Malam Fadalu da khalifa yanzu Shehu Tijjani, duk abin da suka kai masa suka ce ga shawara, to in dai ci gaba ne za su ba da dama.
Na'am. Masha Allah.
Kuma suna ba da yanci ma su ce a je majalisa duk abin da ta so ta zartar akan koyo da koyarwa, saboda sun san gwanaye ne a ciki.
Na'am.
To wannan sirrin shi yasa makarantar malaman har yanzu muna haɗa wuri ɗaya, tsintsiya ɗaya, da girmama shugabanni. Ba ka ganin dan kana da 'yan shekarunka an shigo tsarin kuma ka zo kai su al'adabi, saboda kullum bayan ilimin ana koya mana tarbiyya da ladabi ga shugabanni da biyayya da neman izini.
Masha Allah.
To wannan alhamdulillah yana daga abin da ya ba da waccan nasara. A ƙarshe tambayar da kai cewa iya mutanen ɗaya ba kawai wannan taro ya keɓanta ko?
Ko kuma har sauran ahalin Alƙur'ani
To alhamdulillah, in ka fahimci duk bayanai tun daga na kan shi shugabanmu liman Malam Habibu Dan Almajiri barista da kuma shi bayanin darakta, ai duk wannan amsar ta fita a ciki cewa ake yi duk inda ɗaliban Madinatul Ahbab ɗaya ba suke har da na waje suna ciki. Sannan kuma na yi bayani na ce da makwabtanmu na unguwa, to kuma duka ma da kowace ƙasa, domin kamar yadda darakta ya gaya ma, kowace ƙasa ba ka rasa ɗalibin wannan makarantar saboda albarkata, to shi ma yana ciki. Sannan duk makwabtan unguwanmu da garin 'yan mata, dagacin 'yan mata gaba ɗaya, da dukkan ɗaibar da dukkan wanda yake gurin da shi a ciki.
Masha Allah.
Ɗazu na gaya maka wani shugaba shine Malam Ismaila Daniyala, ya aiko da gudunmuwarsa, ya ce shi ma ga gudunmuwarsa a cikin wannan abu. Alaramma ne na unguwa wanda shi ba ɗan ɗaiba ba ne, ma'ana ba a ɗaiba ya karatu, amma yana tare da ɗaiba da irinsu da yawa. Saboda haka wannan taro ya haɗa kowa da kowa, kowa yana ciki, kuma alhamdulillah kowa yana jin taronsa ne. Domin in ka je taron, tunda in an jima darakta zai faɗi ko shi liman ran da za a yi, idan ka je ranar taron za ka ga abin da nake faɗi. Kowane Alaramma da kowane babban mutum da kowane wanda ya samu dama za ka gan shi a gurin, kuma ya zo ya zauna saboda yana jin taron sa.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To yanzu kai tsaye idan na dawo wajen barista Habib Dan Almajiri, Akwai batu na cewa shin tunda dai ɗaliban makarantar nan mata da maza ne, to shi wannan taron iya matan ne za su, tunda unguwa ce da mata hafiza alƙur'ani, ɗa ɗalibin alƙur'ani, uba hafizin alƙur'ani, kowa ma hafizin alƙur'ani, to mata su akwai inda aka keɓance musu don su zo wannan taro ko kuwa ya maza ne za su?
Kasan shi mausumi biki na addinin musulunci da duk harka ta addinin musulunci babu wacce ake ware maza a ce banda mata. Kowace harka tare ake yi. Maza na yi, mata na yi, kowa, domin duk sanda Allah tabaraka wa ta'ala zai yi maganar aikin kirki, to zaka ji ya ce min da karin au unsa, ko mace ko namiji, ko mace ko namiji. Abinda Ummu Adiya radiyallahu ta'ala anha take faɗa, take cewa maza Allah yana umurta su ranar Idi su fito tare da mata. A fito tare da mata, sai dai wajen mata daban, wajen maza daban, kamar yadda Ummu Adiya take faɗa. To akan wannan jadawali na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma wannan bikin haka yake. Tunda rana ce ta Alqur'ani, rana ce ta ɗaliban wannan makaranta, to haka za a yi shi, inda maza suke daban, inda mata suke daban. In ka zo wajen maza, sai ka zaci cewa ba mata a wajen. In ka je wajen mata kuma, sai ka zaci ba maza a wajen.
Masha Allah.
Kowa yana ba da gudunmuwarsa da ƙoƙarinsa dangane da abin da ya shafi. Saboda haka abu ne na kowa da kowa, maza da mata duk za a yi insha Allah. Sai dai maza a ware, mata a ware.
To masha Allah. Mata a ware. Darakta, tambayar da nake so in miƙo ta gaba shine, kamar a bayanan ku gaba ɗaya da kuma wanda Said Man Tijani ya kammala yanzu, ya ce wannan makaranta akwai baƙi, ko in ce tana da rassa a ƙasa, a cikin ƙasar nan da ma ƙasashen ƙetare. Ko yawan makarantun zai kai nawa?
To, kafin wannan dai, ka san labarin in yayi daɗi, to sai kaga ana waiwaye baya. To game da bayanan da shi Imam Barista ya yi mana cewar wannan tsari na kowa da kowa ne, har mata. Matan nan in an je za a ga su ma yanda dunzurutun mata mahaddatan Alƙur'ani, wanda da su ake wannan karatu, da su ake wannan hidima, su ma ɓangaren su za a ga mahardata sun riƙe lasifika suna rera tilawa, saura suna bi. In dai an je ranar, insha Allah za a zo a gani. Kuma wannan ba kamar yadda ba Imamu Barista ya faɗa, ba wani abu ne ba. Allah tabaraka wa ta'ala a Alqur'ani in ya faɗi namiji ya faɗi mace, ya faɗi namiji ya faɗi mace. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ai cewa ayyuhal banat zahimna ila nailil ula amma bi abdanin fala. Ya ku mata, kun gogayya ku shiga wajen neman ɗaukaka, amma gogayyar ta ayyuka, ta mu'amala, amma bi abdanin fala, ba gogayya ta jiki ba. To saboda haka kaga shi kansa Shehu Islam radiyallahu ta'ala anhu, kaga shi ma ya ƙara mana ƙaimi wajen duk abin da za a yi a makarantar ya zama maza ne da mata. Ko menene ka gani a makarantar, yanda ake gudanar da maza ci gaban a ɓangaren maza, haka ma ci gaba a ɓangaren mata.
Masha Allah.
Ci gaba a ɓangaren lokacin da mafi ƙanƙantan yara suka yi har da Alƙur'ani, akwai ɗan shekara 12. Khadimatul Qur'an Sayyidatuna Maryam ya Shehul Islam radiyallahu ta'ala anhu, Allah ji kanta.
Amin.
Da ta ji labari ta zo nan gidan Alhaji Ubawaru. Ta ce, Malam Haruna, ina yaran nan da suka yi harda? A kawo man su in gansu. Da suka zo, shikenan ta ce to nan za su kwana. Yaran yan ƙanana ne, duk ba su wuce shekara 12 ba, mata fa. Shi akwai ƙanwan Man Tijani a ciki. Man Tijani Kaula.
Kaula, na'am.
Ashe da ta riƙe su musafa suka kwana suna yi da ita daga Bakara hannasi. Ta ce to tunda waɗannan yara sun na same sun yi hadda Alkur'ani, yaro baya tsintuwa ga babba, zan tafi da su.
Sai ta tafi da su.
Sai ta tafi da su Kaula. To saboda haka alhamdulillahi, to wannan shine bayani akan abin da ya shafi ɓangaren maza da ɓangaren mata. To game da bayanin tambayar da Adadin makarantun Madinatul Ahbab, Maulanmu Shehu Malam Haruna ya yi kamar yadda Man Tijani Kaulaha, makarantar irin ci gaban da ta samu, Shehu Malam Haruna ya yi mata shiya guda bakwai a zamanin rayuwarsa.
adadin makarantu.
Shiyar Kano, Kaduna, Zamfara, Bauchi, Neja,
Katsina.
Katsina. To amma Maulana Shehu Malam Daura, Maulana Shehu Malam Haruna da ya zo, Malam Falalu kai, da ya zo, Shehu Malam Falalu sai ya mai da ita shiya 11.
Na'am, aka ƙara
Saboda ya ga shiyoyin an cunkushe, sai ya ƙara sakin makarantu. Nan Kano sai aka yi shiya guda uku, a shiya guda biyu, shiyar Kano ta Arewa da Kano ta Kudu, ta tsakiya wadda ta hada har cikin Jigawa, Malam Ali Sa'id. Shiya ta kudu ita ce Malam Shehu Tasi'u, mataimakin kumanda na Hizba, shine daraktan wannan shiya. Shiya ta Zamfara shi ma aka ƙara shiya ɗaya. Da akwai shiya Zamfara Magami headquarter. To shi Malam Haruna, shi Malam Fadalu sai ya ƙara shiya ɗaya, Nasarawar Hayin Alhaji, Tsafe Local Government, Zamfara, ya ce ya ƙara ta. Kaduna aka zo aka yi shiyar Kaduna ta tsakiya, wadda Man Salisu yake jagoranci. Shiyar Kaduna ta Arewa, wadda wannan dan Eh?
Habibu Turunku ko? Habibu Turunku.
Habibu Turunku. Shiyar Zaria, Malam Nazifi Zaria. Shiyar Lere Local Government, Malam Akibu. To shi ma ya ƙara faɗaɗa waɗannan shiyoyi, sai kuma shiyar Neja. To wannan su ne shiyoyi, sai shiyar Dutsen Ma a Katsina, wadda ke da hedikwata Dutsen Ma, gidan Shuman Sa'adu, Hayin Gada Dutsen Ma. Amma wannan shiyar an ƙara ta tare da makarantun da aka bubbuɗe a cikin Nijar, wanda ko kwanan nan mun je tare da Halifa Shehu Tijjani na yanzu, wanda ya zama shine halifa bayan rasuwar Shehu Malam Fadalu. Mun je walimar wani ƙauye cikin lungu, ana ce mashi Baka Tsomu, Rinji, Maraɗi Local Government.
A can jamhuriyar Nijar.
Jamhuriyar Nijar. Saboda kwanan nan muka dawo daga wannan abun. Saboda haka sai shiyar Katsina ta haɗa hadda makarantun cikin Nijar. Saboda haka wannan shine tsarin da ake da su. Muna da shiyoyi 11. A wannan shiyoyi 11, kowace shiya an mata daraktanta. Kuma aka zo aka yi darakta janar, aka zo aka yi sakatare janar, aka yi sakatarori na shiyoyin nan guda 10, guda 11. Haka abubuwan ke tafiya. To makarantun da ake da su a census ɗin da muka yi na ƙarshe, makaranta 227.
227.
227.
Kuma duk wancan izinin na farko shi ya haifar da shi.
Duk wancan izini shine. Kuma kowace, abin mamaki, kowace makaranta tana hardatarwa, tana sauka, tana sa ana samun mahardata da 'yan sauka a makaranta.
Masha Allah. Yanzu zan koma wajen PRO, wato Said Malam Tijjani Kaula. Shi wannan taro yaushe za a gabatar da shi?
Alhamdulillah, wannan taro za a yi shi jibi Asabar, 6 ga watan Oktoba, ga watan August, wanda ya daidai da 8 ga watan Almuharram na wannan shekara, insha Allah. Kuma kamar yadda barista ya faɗi, ranar gaba ɗaya ranar ce za a fara karatu tun daga asuba har ya zuwa magariba, insha Allah.
Masha Allah. A ina za a gabatar da wannan taro?
Insha Allah za a gabatar da shi a unguwar Ɗaiba, kamar yadda ake faɗi, layin masallacin Ɗaiba, wanda aka fi sanin shi da layin Shehu Malam Tijjani Zangon Bare Bari. A nan unguwar Ɗaiba gurin yake, yana daidai da police station na wanda ake ce mai ba wani shege na nan tsallake. To shine wannan police station ɗin, shi yana kallon layin, insha Allah.
Ba wani shege da ya gagara.
To duba da yanayin lokaci, zan so Imam Barista Habib Almajiri ya yi kira ga mahalarta taron da kuma 'yan unguwa wanda su za su zamanto masu karɓar wannan baƙi a taƙaice, duba da yanayi na lokaci.
To alhamdulillah, na farko dai muna kiran da za mu yi, mu tura shi zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna roƙon shi ya ba da dama a yi wannan taro lafiya, a gama lafiya.
Amin.
Wanda duk za su zo daga nesa da na kusa, Allah ya kawo su lafiya, kuma an tashi Allah mai da su lafiya.
Amin.
Kuma kamar yadda tsarin taron ya gudana, an ji cewa za a fara karatu ne, to tun da sassafe, ma'ana tun asuba za a fara karatun nan. Muna kira ga dukkan wanda aka gayyata da masu tsare-tsare da masu kula da baƙi da masu shirya abin da za a sha ko abin da za a ci, to duk ya zama na kowa ya tsaya bisa tsarin da aka shirya shi.
Kowa ya tsaya bisa umarnin da aka bashi. Don bin tsarin shine zai bada nasarar taron, kuma a yi shi cikin nishaɗi, kowa ya gama cikin nishaɗi. Muna fata Allah ya mana haka al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To jama'a, an ce laifin daɗi ƙarewa. Hirar bai kamata a ce ta tsaya iya nan ba. Idan Allah ya bamu dama wani lokacin a cikin sauran shirye-shiryen mu, za mu ga me za mu iya yi mu kawo domin a bayani a ji wannan aiki da ake na Allah kuma saboda Allah. A madadin shugaban sashen shirye-shirye, ko da yake akwai 'yan rakiya da suka rako bakin namu, akwai Alhaji Madani Ma'azu, akwai Malam Sunusu Ma'azu, akwai kuma Malam Hafiz Aminu wanda aka fi sani da Ala Salawati, akwai kuma Isa Lawan wato Spirio, sai kuma Malam Nura Muhammad Salga wanda shine ya ɗauko su darakta a mota ya kawo su har wannan gida mai albarka. A madadin shugaban sashen shirye-shirye na wannan gida, Malam Abubakar Adamu Rano, ni Abdulrahman Yahaya da na gabatar nake cewa mu haɗu mako sai wani lokacin idan Allah ya kai mu za ku ji mu da sauran abubuwa.
Muna godiya da ɗauki nauyin wannan hidima ta sharrafa mu, ta girmama Alƙur'ani. To muna godiya ga shugaban wannan gida da ma'aikatan da dukkan wanda ya yi intisabi da wannan gida na rediyo mai albarka.
Masha Allah. To alhamdulillah.